Saboda haka Musulmi, ku sani, irin nau'in shugabancin da kuka sake ya wuce gaba gare ku yana da alaƙa da irin addinin da za ku yi, yana da alaƙa da irin tattalinku, yana da alaƙa da irin yadda rayuwarku za ta kasance. Kuma duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi ta hange muna ta faɗi a baya, ba don komi ba saboda masu addini su san cewa suna fuskanta haɗari, 'yan siyasa su san cewa suna fuskanta haɗari, sarakuna su san cewa suna fuskanta haɗari, matan aure, kowa ya san irin fuskanta haɗarin da yake sakamakon idan suwana da suwana suka karɓi gwamnati a hannunsu. Yanzu kuma ana nan za a zo a yi muku ɗanyata nunanniyata. Ana so yanzu za a bullo muku da abin cewa arewa, kudu, kaza. Yanzu da wannan ake so a bullo muku, amma kaɗai ana son a kare ra'ayin wasu ɗaiɗaikun mutane ne, ba ku ake tunani ba, amma za a yi amfani da ku ne a samu goyon baya. Saboda haka kai ɗan arewa, ka daina murna.